Assalamu alaikum 'yan class, wannan shine darasinmu na yau. Za mu yi bayani akan national symbols, alamun ƙasarmu. Muna nan a littafinmu na Teach Yourself, koyi da kanku. Yau za mu yi kaɗan daga cikin bayani akan alamun ƙasarmu. Ana tambayan John ne. John, did you know any of our national symbol? John, did you know any of our national symbol? John, ko ka san wasu daga cikin alamomin ƙasarmu? John, ko ka san wasu daga cikin alamomin ƙasarmu ake tambayansa? Sai ce ya amsa da "Yes, Peter. I know all the symbols that Nigeria has." E, Peter, na san dukkan alamun ƙasa da Najeriya ke da su. Yes, Peter, I know all the symbols that Nigeria has. E, Peter, na san dukkan alamun ƙasan da Najeriya ke da su. What are they if you know? To menene su in ka ce ka sani? What are they if you know? To menene su in ka ce ka sani? First, na farko, there is the national flag, which was designed by Taiwo Akinkunmi since 1959. The flag is green, white, green. Da farko dai akwai tutar ƙasa wadda Mrs. Miss, Mr. ba Mrs. ba ne, Mr. Taiwo Akinkunmi ya tsara tun shekarar 1959. Tutar kuwa ita ce kore, fari, kore. First, there is the national flag, which was designed by Taiwo Akinkunmi since 1959. The flag is green, white, green. Da farko dai akwai tutar ƙasa wadda Mr. Taiwo Akinkunmi ya tsara tun shekarar 1959. Tutar kuwa ita ce kore, fari, kore. Then apart from the flag, what next? To bayan tutar sai me kuma? Then apart from the flag, what next? To bayan tutar sai me kuma? The coat of arms is the next thing, is the next. This represents the authority and power of the country. The coat of arms consists an eagle, two white horses, and shield with letter Y and flowers. Kan sarkin shi ne na biyu. Wannan kan sarki yana gwada haɗin kai, iko da ƙarfin Najeriya. Shi kan sarkin yana da dawakai biyu, garkuwa mai alamar harafin Y da kuma fulawoyin furanni. The coat of arms is next. This represents the authority and power of the country. The coat of arms consists an eagle, two white horses, and shield with letter Y and flowers. Kan sarkin shi ne na biyu. Wannan kan sarki yana gwada haɗin kai, iko da ƙarfin Najeriya. Shi kan sarkin yana da dawakai biyu, garkuwa mai alamar harafin Y da kuma fulawoyin furanni. So yanzu a nan za mu tsaya akan bayanin kaɗan daga cikin national symbols, alamun ƙasarmu na Najeriya. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.